To alhamdulillah, masu kallon da sauraron mu, muna tare da ciyaman wato na Jamus, wato kamar yadda kuka sani, Alhaji Muhammadu Baba na 'yan Kuzo, wanda muke tare da shi a wannan lokaci. A ciyaman, da farko muna so ka yi wa masu saurare sallama kafin mu dan shiga tattaunawar da za mu.
To alhamdulillah, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, yan uwa masu albarka, al'umma annabi. Barkan ku da yau, barkan ku da warhaka. Kamar ko da yaushe kowa da ya san suna na Alhaji Muhammadu Baba Gamba na yan Kuza, chairman na jamawa na ƙasa baki ɗaya.
Gaskiya.
To ya nema kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Alhaji Musbahu, barka da yau, barka da warhaka.
To ciyaman, sannin ka da shigowa cikin wannan zaure namu na tattaunawa, wanda muka saboda duba da cewa akwai jamawa na ƙasa gabaki ɗaya da yawa wanda suka ga cewa a ɗan wannan rukunin yaranka sun tayar da ƙwazo, shine ake ta tunanin wai ciyaman wannan wace tsohon laya ce ka ɗauko ka matsa ne, ko kuma dama can ɗan kwanciya kai ne, shine sauran jamawa na ƙasa suke so su ji tukunna.
Alhaji Musbahu, alhamdulillah, mun gode Allah da wannan, na gode Allah da mu dama aka ce kaddara musulmi ta kace in ta faɗa kafiri ke kunya. Kuma kamar yadda kowa ya sani, gurma da Jamus babu da haushin kowa. Kuma wallahi gwani baya ratsa Jamus ya suna, sai dai in mun ƙyale shi. Kwanakin baya na faɗa maka, na faɗa ma gurma da na ce wallahi wallahi ta yaro kyau take ba ta karko. Mun kyala autar na Aisha da farko ya ci abinci. Amma in muka waiwaye shi, ina tabbatar mashi wallahi tallahi ba wani gurba da wanda zai ɗaga mu yatsa. In muka waiwaye shi, to insha Allah kare shi ta riga ta kare. So mun bar shi ya ci abinci, yaro ne matashi, amma ba na son cika baki. Kuma na faɗa ma gurma da su kira, su rage kira ma 'yan wasan su ruwa. Su daina kira ma 'yan wasan su ruwa, su bari sai yaro ya yi ƙarfi. Tun farko ma ya aka yi a ƙare, balle yanzu.
Ciyaman, mutane za su ji ka ce su daina kira wa 'yan wasan su ruwa. Ciyaman, kana ganin akwai wani ruwa da suka kira wanda suna ganin ba za su iya shanye wannan ruwan ba da suka kirawo?
Eh to wallahi sun ɗebo ruwan da za su dafa kansu ne nake faɗa maka masu babu abin da ya sa na faɗa haka. Lokacin da mai girma ciyaman na gurma da Alhaji Yahaya Yusuf bin Kashi Ankari, amini na, sahibi na, aboki na, ya zo mararraba yanyan lokacin da muka kyala wutar na Aisha yana yin gada, babu irin cika bakin da bai ba. Kuma na faɗa mashi da ce a ya bi a hankali, idan na waiwayo ba ta kyau, idan na waiwayo ba ta kyau. Na bashi misali da garkuwar Cindo. An naɗa garkuwar Cindo sarkin damben jihar Kano gidan ɗan Liti. Ya zo ya man ɓanna, na ce to wallahi tallahi in dai sarki ya kai sarki kuma yana takamai ya kai sarki, na ce ya hito ya rangadi. Na roƙi duk gurma da kuma tsotsai ya sa suka ansa wannan roƙon, suka yi man wannan alfarman. Garkuwar da ya fito wai shi zai zagaye a gabanka, gaban idanka aka yi wannan na John Cena. Allah shi ba shi lafiya, Allah shi dawo da hankalin mai tafiya. Ya mashi yau, ya mashi gobe. Suka sake naɗa Mai Takwasara, na bi shi har gida a gaban sarkinsu a gida a birnin Kebbi, na sa aka ba da shi.
To.
So in dai gurma ni ba su da baki a wurina, sai dai in na ƙyale su su. Amma yanzu lokaci ya riga ya juya, kuma yanzu hankali na ya kiwo kansu. Kudawa ba na magana su domin ba su da yan dambe, ba su da wani gwani a tsaye.
Ciyaman, misali.
Alhaji Tanko, na faɗa ma Alhaji Tanko, na faɗa ma Sarki Dan Isa, na faɗa ma tsoho Baba Bagwabire, na faɗa ma Lawal a kashe, na faɗa ma Aminu mai unguwa, ba su da ɗan wasa. Baka ji ma ba yanzu suke batun wai cinikin wai garkuwar Bahagon
Alasan.
Alasan wanda ya riga ya fi ƙarfin su.
To ciyaman, yanzu abin da za mu gani na farko, wannan yaron naka da ka turo shi wannan gari na Maraban Nyanya, wato shi Alasan, to mun ga dai yaron kamar mu ce ya addabi Gurmaɗa. Baka tunanin su kamar su shi ciyaman na Gurmaɗa Alhaji ya kashe Ankari ya ɗan yi gyangyaɗi ne bai farka ba? Kana ganin idan fa ya farka fa ciyaman, mun ga a lokacin da yake sa ta wani zuwan aji ka kayi shiru ma baka iya cewa komai. Baka tunanin ciyaman Alhaji ya tashi Ankari in ya farka, ciyaman, ba za ku tattara tabarmar ku ku gudu daga Maraban Nyanya ba?
Ai Sai dai su su tarkata tasu. Kuma wallahi babu wani farkawa da zai na riga shi, na riga shi, na ce Allah. Na riga su, na ce Allah. Ai na faɗa maka masu bahu. Tun farko gurma da wallahi kaf ɗinsu kaf ɗinsu wallahi ba wani mai ɗaga mana yatsa. In dai Jamus ce, na faɗa masa jami'a ce iyakar dambe. Kin jimce yaro ɗebi iyakar ɗibarka. Kuma suka ce wallahi wai su gurma da su sha kunu su shafa ga ciki. Na ce in sun hito gida mu lallasa masu kashi. Kuma mu ka bin su har gidansu mu dankara masu kashi, suna ji suna gani, gaban ɗiyansu, gaban jikoki, gaban matansu.
To ciyaman, kana ganin cewa kunun nan da suke sha suke shafa a ciki, sai sun gama sha ma za ku da ke su kenan?
Tabbas haka take, su sha su shafa ga ciki, in sun fito kuma mu lallasa masu kashi.
Ciyaman, kafa gudu ma nan su zaburo. Ciyaman, ni na san ba gudu ma da in suka fito, ciyaman, in suka fito fa su ana maganar su fi 'yan gado ne.
To ai akwai ɗan koya wanda ya fi ɗan gado. Ai mu ka dambe, mu dambe ka so mu Allah ya nufa da haƙƙin dambe. Jamus faɗa ko dambe ko a kwana bayan kanta. Jami'a ce fa na ce maka iyakar dambe. Mu muka rene su, suka ce sun yi ƙarfi suna so a ware, aka ware. Kuma na san wallahi ɗauke ɗawainiyar gurma da kaf wallahi sai dai Jamus. Ɗauke kwaramniya rikici na gurma da sai dai Jamus. Kudawa ba su iya waɗannan sun koma labule a cikin kowa ya buɗe kowa ya wuce.
To Ciyaman, na ji ka faɗi wata kalma, ka ce ɗauke rikici, kai ma ka yadda suna da rikicin kenan.
Shi ne na faɗa maka, ai ka san mun taso tare da muna tare, mun san kwaramniyar su, mun san rikicin su, mun san hayaniyar su. To kuma na ce maka ka san aka ce da ɗan gari kan ci gari. Saboda haka na ce maka ɗauke kwaramniya rikici kwaramniyar gurma da sai da Jamus. Kudawa ba su iyawa.
To ciyaman, na ji dai kana yawan zunguro kudawa, wai su kudawa da suke da tarihi akan Jamus, suke da tarihi akan Guramaɗa.
Wani tarihi suke da shi? Ai ana magana yanda da kai kana ga batun kudawa, kudawa su wane da kudawa? Ka faɗa min ɗaya wanda ya kafa tarihi akan Jamus. Iyaka su ce Jafaru. Jafaru har ya mutu da kisan da muka yi mashi, yaro na ya mashi, wannan fansa sai dai gobe kiyama.
To ciyaman, yanzu kai ciyaman yanzu baka tunanin cewa wannan a dan wannan dan tsagin da ake ciki kamar ɗaga maka kafa su Gurmaɗa suka yi?
Ani ba ni fatan wani in dai gurmaɗa ne, in dai gurmaɗa ne wai ce ya ɗaga man kafa, a'a. Ai ni me yi ba ya faɗa masu ba ko da kake cewa wai in suka sanyo ni gaba ba ni yin magana menene, ba na wai ba na yin magana ba. Ina tafiya ina kallon hankalin kowa. Ai ni ka san aka ce hankalin maza raƙumma. Ina kallon tafiyar su tafiyar su, ba sa iyawa, ba sa iyawa, sai in bari sai sun yi faka-faka, sai ai tashin goron zabo suke yi ai. Ka san tashin goron zabo? Su tashi fa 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 za su yi nisa ba su faɗi. Yanzu a na Aisha suna tu a watan shi nawa a tsaye, watan shi nawa?
Wata 8, yayi wata 8.
A kuna kirgawa dan bai shi nawa a wata 8 din.
A'a, ai
Ba Ba ko ba kwanan nan bai yaushe ne ya tsaya, sai da aka zo aka sai da ya ji surutu ya sannan ya fara tsayawa dan kuma tun da ya fara tsayawa dama mun ci bai tsayawa, amma tun da ya fara tsayawa ai faɗi yake yi.
ciyaman. Ciyaman, kakka manta cewa fa autan na Aisha ya ajiye muku tarihin da aka ce har abada Jamus a nan dai garin Marwa ba a taba ajiye Jamus ba.
To bari in faɗa maka, autan na Aisha ya aje tarihin da ɗan gidan Alhaji wanda ma kuka ɗauka ba ni yayi, wanda sai da duk wani gurma da suke ji da shi sai da ya kawo shi ɗan gidan Alhaji ya kwantar da shi. Autan na Aisha ya yi haka, kuma cikin sati ɗaya ɗan gidan Alhaji ya masa wannan aikin.
To ciyaman, baka ganin
Wanda suke ji da shi.
Ciyaman, baka ganin yanzu shi ɗan gidan Alhaji ma ba a magana sa kamar sun kai shi sun baro?
Ɗan gidan Alhaji ai baka sani ba, mu muna da wani abu guda, idan ɗan damben mu muka ga ya tashi, in muka ga sun sanya shi gaba, saboda ka riga ka san yadda wasan dambe yake, dole sai ka je ka shirya, sai mu tura shi gida ya je ya san shirya, ya ƙara shirya, mu ƙara dafa shi kuma mu ƙara gyara shi ya sa ya dawo. Ai yana nan yana yin dambe.
To ciyaman, yanzu baka fuskantar dai, ina tunanin cewa fa ciyaman, kaga yanzu ɗan gyangyaɗin da suka yi fa, wannan magana taka za ta sa fa idan suka farka ciyaman, kaka zo kuma daga baya mu zo mu ji ciyaman yana cewa
Masu babu ai ni na faɗa, na saba da faɗuwar gatura. Ka san faɗuwar gatura ko da yaushe gice yake faɗi, ba kisa ba ɓannar da ban yi ba, babu wanda ba yi man ba.
So babu abin da zai tada man da hankali. Da haka ka ji na ta farko na ce kaddara musulmi ta kace in ta fara ka.
You have 1 minute remaining.
Ciyaman, kana maganar ciyaman kana
Ba zan yadda in yi baccin da za su kuma sake farfadowa ba, na riga na wuce da sanin su.
Ciyaman, kana maganar cewa kaddara kaddara, an ga a Kano kun ki ɗaukar kaddara wanda aka bige yaron ka ya tashi bi ya bi wanda ya bige shi da gudu.
A to a irin wannan ba ɓangaren da ba su yin wannan, babu ɓangaren da ba su yin wannan. An yi da yawa, kudawa sun yi, gurmata sun yi, jamawa sun yi.
To ciyaman, ni dai na san cewa a yanzu haka Guramaɗa suna jin ka kuma kudawa suna jin ka.
Ai masu bahu iyakan gurma da ka ce ma Alhaji Yusuf ya kashi an kare ciyaman nasu ko da Alhaji Siraji ɗakin gari, sannan ka ce ma Alhaji Sani Birnin Kebbi, ka ce ma Alhaji Alhaji Ashafa ka ce.
Ji na ciyaman. Ciyaman, yanzu dai Guramaɗa da kudawa ciyaman suna jin ka. Saboda idan suka fito, fitowarsu nake jin tsoro ciyaman, saboda su kudawa a kamar misali mu ɗauko misalin Alhaji Aminu Mai Unguwa. Alhaji Aminu Mai Unguwa idan ya tashi kaga oda yake yiwa, dan in ba zan manta ba a baya ya yi ma wata oda a diye diye inda ya kawo wasu sababbi wanda ma ba a san su ba.
Da Allah bari ma in kace maka hanzari.
Na'am.
Wallahi tallahi inda abin mai unguwa ne wannan wannan na riga na san inda na aje shi, saboda ai yawo oda guda huɗu ne yawo oda wai aka kawo saboda autan mamma. Kuma tun da na sallami biyu a rana ɗaya, wallahi sauran ba a san inda suke ba har yanzu.
Kamar ya ba sai da suke ba.
Ta kare.
To.
Ba a san inda suke ba. Sannan wannan shi kuma ya fito, Alhaji Yusuf babba ɗan kyari, sau Allah ya yi taron dangi, shi kuma shi inyamurai ma ya ɗauko na sallame su, ka sake jin labarin su.
A'a, to hadan ya mun suka ɗauko?
Hada inyamurai, to ba gani ba kwanan nan ma turawa suka ɗauko, kowanne aka sallama sai ya kama gaban shi, dan haka na ce maka ba su da yan dambe kudawa.
Baturen ma kun sallame shi?
A sallame shi ba wani na Saudiya aka fara kawowa ba, tun da aka sallame shi, shi kuma kayan shi ma a hotel ya bari bai sake dawowa ba, ba a san inda ya ba, ana cewa an yi kidnapping nashi.
Ya gudu.
Ya gudu. Ɗan Ingila da ya zo ka sake jin labarin shi.
Ba ka gani ciyaman ba shiri suke yi wa ba kuwa?
Wada irin wa wada irin yanzu ka gani an ga inyamurai ba za su iya ba, turawa ba za su iya ba, sai aka dawo cikin dama za a zo a tsaye a latin a garkuwar ba mai ɗan sanda. To muna nan muna kallon su.
Ciyaman, kana ganin idan suka siya ba kamar yaran sun samu ci gaba ba ne?
A yara ci gaba da ake ai kaji abin da ya faɗa yaron, kaji abin da ya faɗa masu. Ya tambaya ya ce yanzu ana nufin in aka saye su zai dawo yana bugun jamawa yan uwan shi? Aka ce iya ce a to inda za a ba shi miliyan 10 cikin su ko ba mu iya sayan shi miliyan 10.
A'a, saboda me ciyaman kace ba mu iya siyan su miliyan 10? Kana ganin cewa ko miliyan 50 ne in suna so kana ganin ba za su siya ba?
Bari in faɗa maka zazu. Zazu ka san ba are ne ba. To ka aikin tattan mage ba ta mage.
Ah, kamar yaya?
Duk magen da ka tsinta, duk magen da ka tsinta a hanya, to ba za ta zama magen kirki ba. Zazu yana zaman shi a arewa, yana tashin shi, yana jin shi, ya tashi ya koma kudu. Muna ƙyale shi, muna da mabugan shi. Ko ba haka ba?
To ai ciyaman za ka duba ka ga cewa Zazu fa da ya koma can irin ɓannar da ya yi maka bayan ya koma can.
A ya zai ma gurma da.
A A gurin ma ɗaya ba kai yau ba ciyaman?
Kuma yanzu ya masu. A ina. Ai mu muna ko Ramadan ya aka da Ramadan ya kashe Ramadan. Ramadan ya ce mace yaro ka ci bashin banki kuma za ka biya. Kuma ya biya bashi har da me ake cewa in ka ciwo bashi za ka biya kuɗin ruwa kenan ko? To sai da ya biya riba.
A sai da ya biya riba ma bayan cin bashin da ya yi?
Bayan cin da bashin da ya biya ai sai da ya biya riba. To.
To ciyaman yanzu a wannan kadamin da ake ciki yanzu, wani shawara za ka ba Gurmaɗa da su kansu kudawa?
Gaba ɗayansu Gaba ɗayan su ni na ba su shawara su je su nemo mayaka. Ni kam ka san Jamus gwani zai kwarewa. Yanzu kafin autan na Aisha, kafin mu kawo Alasa, ai kaga yadda muka zo muka turo mashi da ɗan yalan tula, ɗan yalan tula ya wahal da shi. Kuma kaga yadda muka kawo mashi Bahama autan Mamman. Kaga yadda aka kare. Waɗannan ƙanana ƙanana kenan, amma da ba ga cewa to waɗannan ƙanana ƙanana ne, sai muka ce to bari mu kawo daidai da shi. Kaga yanzu in dai ƙarfi yake ji, in dambe yake ji, Alasan Garko Bahagon 'Yan Sanda daidai yake da shi.
A yanzu.
A yanzu gurmaɗa wallahi ba ni shakkun kowa.
To ciyaman, yanzu mu dawo kan korafin da jama'a suke ta yi a faɗin duniya.
Mu ga wani ma wani yayi.
An ga gwaninka inda yake ta kashe-kashen mutane a shi Ramadan.
Da ƙarfi da mai.
Wato an ga shi kuma an masa ɗaya Wato a Kano, wanda aka ga cewa kuma a wannan lokaci kamar kun ƙi ba ku ɗauki wannan ƙaddarar ba.
A'a.
An ga ya tashi ya bi shi da gudu.
Kai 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 gani ba ta ƙarfin
Ai ka san sha'anin yan wasa, da na faɗa maka na ce gurmaɗa sun yi irin haka, kudawa sun yi irin haka, jama'a sun yi haka, wannan sha'anin yan wasa ne.
yake ina ga
Kuma ni kaina yanda yake da farin jini, yanda yake da mutunci, yanda jama'a ke son shi, na kira shi ne mai magana, na ce irin wannan wasa ba na shi ba. Na ga mai kunne kuma insha Allah ya irin wannan bai sake faruwa ba.
La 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 da kyau
Da duk aka faru irin wannan ta faru, insha Allah zai ɗauki kaddara dama kamar yadda na ce ai duk wanda ka ga bai faruwa to bai kai gwani ba.
Alkawo.
To yanzu ciyaman, tsakanin ɓangaren Jamus da Kudu da Gurmaɗa.
Me yalan gurma da
Ciyaman, su waye suka fi ɗaukar ƙaddara?
Yaro sunan sun gar kamar yadda
Ai Jamus ba wanda ya su ɗauka kaddara, domin za a kira mu a buge mu yau yau ɗin nan. Yanzu bari ai kana bin da dalilika kana gani. Tun da nema gurma da wannan nan ta jiya kawai gurma da gaba ɗayan su kowane yadda ka san sun sha ruwa saboda ba su da tawakkali. Ni kuma duk dandalin da nake in aka kashe ni ma na so na fitowa magana, domin na san cewa yau gare ka gobe da ɗan uwa. Insha Allah in ka kashe ni yau, gobe zan ɗau fansa, sai dai in ka ki bani, amma in dai zaka bani fansa, insha Allah a fansan gwani gida ta kwana.
Ciyaman, baka ganin cewa supporter da su masu kallo a faɗin duniya za su ce ko dan sun ga kai ne kake a kan gaba yanzu ka yi kisa, ciyaman yake faɗa haka?
Wallahi kowa ya riga ya sani, ka tambaya, ai kowa ya riga ya sani.
Eh.
Ni duk in dai har za a yi wasa in faɗi.
To ma kamar yadda ko ga lagada dan shi ma da mallaka wallahi kamo lagada sai gidan zai yi da lagada Bai na lagada.
To kamar yadda na ce maka ne, duk ɗan wasan ɗan wasan da bai kai bai kai gwani ba. Domin yau a ce kullum kai ta kisa, kullum kai ta kisa, to tsoron ka ma za a ji ba za a yi da kai ba. To ga yau a ce ka faɗi, gobe a ce ka faɗi.
To amma yau ciyaman, yau mun ga ɗan wasan ka na nan Maraban Nyanya, Alhassan Garko Bahagon 'Yan Sanda. Mun ga yau kamar saboda wasan da ya saboda raini ma mun ga har lamuni ya dinga bayarwa. To amma fa daga ƙarshe da ya ba da lamunin nan an so a samu matsala.
Wallahi lagada ke ga
Ni kai na kira shi ne mai magana, na ce wallahi in ka ni na riga na sani in dai zai ci gaba da irin wannan ba da lafiya ba ma faɗi da na kasa shi za a yi. In dai har zai riƙa ba da wannan lamanin, to wallahi na kasa shi za a yi.
Baka ganin ko wata laya ce ke so ya gwada ne?
Ka san mai kala wani ɗan damben kudu da aka yi
Eh. Na'am.
wanda ke da kifaɗi.
Eh.
To ka san ya kare.
Shi da ya ba lamunin ƙarshe yadda wasan shi ma Na'am.
Bai faɗuwa. Amma daga ƙarshe kusan na kasa shi a kai. Na kasa shi ba a kai saboda duk bugun da za ka yi ma mai kala, duk bugun da za ka yi ma mai kala bai faɗuwa. To amma da ƙarshe an nakasa shi a kai. To wannan da kake gani wallahi da nan ba gwaninta ba ne. Ba gwaninta ba ne ba, gaskiyar magana kenan, domin in ka ba da lamuni wata rana sai ka ai ka gani yanda wasan ya so ya kasance.
Eh.
Ya ba da lamuni saura kaɗan ya kwana a ruwa.
Gaskiya ne.
Kuma na kira shi na ce ni wannan lamuni ba na son shi.
A to ciyaman, baka sani ba ko wata laya sai yake so ya gwada?
A'a, ni wannan laya ban yadda da ita ba. Ta bakin samanta ya ce maganin bindiga za a ba shi maganin bindiga, ya ce wallahi maganin bindiga kar ta tashi, in ta tashi ka gama aiki.
Eh.
To in ka ba da lamuni in dai hannu zai tashi a buga, to ka san irin gafin da aka dora ma hannun nan, ko ka san irin shirin da aka yi ma hannun nan.
Eh.
To ka gani Lamuni wannan ba.
Ciyaman. Ciyaman.
Ciyaman, akwai jami'an ku na ƙasa gabaki ɗaya, wasu wanda suke Saudiya, wasu wanda suke Ghana, wasu wanda suke sauran ƙasashe gabaki ɗaya. Ciyaman, me fatan ka da su?
Musu bawo, wallahi duk wani bajamushe inda yana faɗin duniyan nan baki ɗaya, iyaka ta fata da shi, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Ubangiji da jamawa da kudawa da kurmata. Gaskiya ina masu duk waɗanda ke ra'ayin wannan wasa, ina buƙatar Ubangiji Allah, ina addu'a Ubangiji Allah shi ƙara ɗaukaka mu baki ɗaya, Allah shi ƙara haɗa kanmu, Allah shi fitar mana da duk wata fitina. Ubangiji Allah, duk wanda zai warga da wannan zumunci a wurin wasa ne kawai muke.